Tsakanin da Allah tabbas mun shiga gidan, na shiga gidanta. Na isko ta da daddare muka kaɗa ta, na kaɗa ta rijiya.
Ga Mai Biredi TV, Mai Biredi TV, ga Mai Biredi TV, faɗakar ruwa, nishaɗi, sai Mai Biredi TV. Gagara gasa online TV, Mai Biredi TV, gidan TV mai faɗakarwa, tare da nishaɗantarwa.
Sunana Muhammad Zakari.
Shekarunka nawa?
Shekara ta 22.
Ga wata baiwar Allah ta kawo ƙararka a wannan ƙungiya cewa bayan ka yi mata, ka shiga dai gidanta, sannan ka yi mata fyaɗe, ko in ce gidan mijinta ka yi mata fyaɗe, ka ɗaura hannayenta, ka jefa ta a cikin rijiya tare da kuma busa mata daga. Me a gaskiya wannan batu? Kuma ka buge ta.
Gaskiyar lamari tabbas mun shiga gidanta. Kuma an yi kes, na je na bar gari. Ko da an ka kira sai an ka ce min in dawo ana buƙata. Mamata ta ce ina dawowa sai an ka ce to kes ɗin nan ga inda ake. Don haka mutanen nan sun je sun iske Alhaji Kasimu, za mu zo nan rankatakaf za a zo a yi magana. Tsakanin da Allah tabbas mun shiga gidan, na shiga gidanta. Na isko ta da daddare muka kaɗa ta, na kaɗa ta rijiya. Iyakar gaskiya abin sani, amma bisa ga haka gaskiya ba wani abun da mun kai mata.
Magana abin da ya shafi bugu fa?
Ba wanda ya taɓa, ban taɓa ta ba tsakanin da Allah.
To magana jefa ta rijiya, ka ce ka tabbas kun jefa ta rijiya.
Tabbas lokacin da mun ka zo ta ambaci haka a nan baya, kuma na ƙara maimaitawa a gaban su ranka ya daɗe cewa ya faru, amma ina neman alfarma a gare ta.
A before mu je ga alfarmat, kana da tabbacin dai cewa kun jefa ta rijiya?
Gaskiya
Kai ɗaya ka jefa ta ko da kai da wasu?
Ni ɗaya ne.
To da ko da an ka jefa ta rijiya an ɗaura hannuwanta. Wa ɗaura hannuwanta?
Ni ne.
To kuma zindir an ka jefa ta rijiya.
Gaskiya ranka ya daɗe ba haka ba.
To da mi kun ka ɗaura hannunta? Ko in ce ka ɗaura hannunta?
Da ɗan kwali.
Eh?
Da ɗan kwali.
Ɗan kwali.
Eh, ta ce fan da ɗan kwali.
Da mi?
Ɗan kwali.
Da ɗan kwalin da kun ka ɗaura hannunta. To don me kun ka ɗaura hannunta? Ko in ce ka ɗaura hannunta? Kuma cikin rijiya. Rijiya tana ruwa ko ba ta ruwa?
Ba ta da ruwa.
Eh?
Ba ta da ruwa.
To don me ka ɗaura hannunta? Hmm?
Dan gar ta faɗa.
Eh?
Dan gar ta faɗa.
Gar ta hita?
Gar ta faɗa. Eh.
Gar ta faɗi cewa kai ne?
Eh.
To son kai ta mutu?
A'a.
Eh? To ga an ɗaura hannayenta kuma ga ya ta, to ta ce kuma ka an busa mata daga.
Kai, eh, wa'annan maganganu kawai ta an yi su ne, amma tsakanin da Allah ban sani ba, domin abin da ta ambata ba ta yadda za a yi a ce a sa ma ita kai ta hancin ka ga hanci, ba ta yadda za a yi muddin ba kunna ma ita hankali.
To kai kana shan dagar?
A'a, ni ban shan daga.
Taba ha?
Ba shi, ban shaye shaye.
To magana bugu fa?
Tsakanin da Allah ba a taɓa ta ba.
To kuna zuwa kawai riƙa ta, ko in ce kana zuwa riƙa ta ɗaya kai ka ɗaura hannuwanta ka jiwa ta rijiya?
Eh, ta bayan ta mijinta ce, ta ce mijinta ne. To sai ce mata, sai ta ce man an ce na ce jiba ne na zo kashe ta. Sai na ce to tsakanin da Allah abubuwan nan duk da sun kawo a ga shi ga abin da ya faru, amma ina neman alfarma gare su da danginsu da su yi hankuri.
To magana abin da shafi
Na haka mama ta ba ta lahiya, ina kuma da ƙudurin in je in taimaka mata, an ka ce ina cikin wanga halin ban samu.
Magana abin da shahi mata fyaɗe ba?
Gaskiya ranka ya daɗe wannan ban yi ba.
Ba ka mata fyaɗe ba?
Gaskiya.
To magana kwashe kayan gidan fa?
Ranka ya daɗe ba wani abin da an ka taɓa cikin gidan.
To me yasa ka shiga gidan?
Gaskiya akan abun dahuwa ne, namu zan gasa masara ne.
Masara kai ka son ka dafa ko kuma dai masarar ke su ce ka ɗiba?
A gasa. A gasa mangal na gashin masara wanda aka zuba ma gawayi. To shi mun ka je ɗauka.
To da ka ɗauke shi ba ka ganin cewa illar jefa ta rijiya ya fi Illa a kama ka cewa ka saci mangal ɗin?
Na gane. Na gani kuma na gano inda kuskure na yake.
To yanzu gashi an kawo ka a wannan ƙungiya wadda kuma fafutukarta a kullum shine duk wanda an ka ci zalun an ka zalunta, ta yi ƙoƙarin ta ƙwato mai haƙƙi ne. Ya ka ji?
Dai ina neman alfarma da mu danginta gaba ɗaya da duk wani wanda dai yake bibiyar wannan abun, ƙaddara ce ta riga ta faɗa, amma ina neman alfarma da a yi hankuri. Domin mahaifiyata ba ta lahiya kuma ni ɗaya an namiji ne.
To me yasa mahaifiyarka rashin lafiya?
Ko da ma ba ta lahiya, tana da iska.
To Allah ya sa a dace.
Sunana Kwamar Salisu Umar, wanda mutanen Zamfara sun kai sani da ɗan Sula Master Yau, kuma ni ne coordinator Human Rights Defenders and Advocate Center Zamfara State Chapter, ma'ana shugaban ƙungiyar kare haƙƙin ɗan adam ta ƙasa reshen jihar Zamfara, kuma ƙungiya mai zaman kanta a jihar Zamfara.
A mai girma ciyaman, duk mai bibiyar wannan kafa ta mutum wuri TV ba zai mance labarin wata baiwar Allah wanda muka kawo nan tana koke akan wani bawan Allah ya mata yaɗe, ya ɗaure mata hannuwa da abun da ɗan wandonta, ya jefa ta a cikin rijiya zindir tare da bayan ya bubbuge ta da kuma mata yaɗe. To ga yanzu mun tattauna da shi wanda ya bayyana cewa ya yi wasu abubuwa, bai wasu abubuwa ba. Ya ka ji abun, kuma ya za wani mataki za ku ɗauka a kai?
To alhamdulillah, wannan mataki ne na nasara. Farkon abin da mun ga kira ga social media cewa ana neman taimakon wasu hukumomi da suke zaune a Zamfara. Bayan muna kallo kuma sai ga shi mijinta da wanta sun zo ofis ɗinmu sun shigar da koke kai tsaye. Kuma mun shiga mun hita, mun tabbatar da bayan abin da an kai kotun farko, mun yi appeal zuwa babbar kotu ta uku ta Samaru, kuma an gayyato dukkan wanda abin ya shafa, an kai ma yan uwan sammace bayan ya gudu. An zanna zama na farko da na biyu, alkali ya yi duk abin da ya kamata. Ya tabbatar da yan uwansa da sun ka anshe shi beli sai sun kawo shi ko a tsare su. Kuma sun ji tsoro, sun samu yan uwan shi wanda an kai malahi, sun roƙe su da su yahe mu, suna son a yi sulhu. Yan uwan sun kira mun ka ce a'a, su anshi kuɗin magani dai in za su biya kuɗin magani, in wanda ya laihi ya ansa ya laihi. Kuma ya ansa laihi take, sun ba su kuɗin magani naira 130,000 cewa a je a biya magani tashin farko kafin a zo gaba sulhu. Don sun faɗa masu cewa ba su yadda a yi sulhu ko ta magana sai an zo human right. Kuma sun zo wajenmu da malamai na garin Damɓa, wasu muhimman malamai, kusan an yi team, an zo an roƙe mu ana so mu bari a yi sulhun wannan matsala. Mun faɗa musu cewa bai yiwuwa a yi sulhu wanda ya laihi bai nan. Muna so duk inda yake a jawo shi a taho da shi mu ji shin laihin da aka tuhuma ta yayi ko bai yi ba. Kada a yi sulhu ya zama an cutar da shi bai yi ba, ko kuma a cutar da waɗanda an kai malahi bayan an yi sulhu ya dawo ya ƙara su ya ce sun mai ƙazafi, sun ɓata mai suna, yana da wannan iko. Kuma cikin iya Allah da hikimomi na aikin wannan ofis sun taho muna da shi shekaran jiya, mun zauna da shi gaban uwayen shi, gaban malaman. Yarinya ta faɗi abin da ya mata, cewa ya shiga gidan mijinta wanda babu izini, ana ruwa bayan sallar magariba. Ya same ta kuma ta aza mijinta ne, ta ce kai ne ka dace, ni ba mijinki ba ne, kashe ki zan yi. Ya sa icce ya buge ta kuma ya gaban kotu. Insha Allah ranar Talata za a koma kotu. Wannan aiki saboda muna bibiyar shi kuma na sa mai ido, mun rage ma kotu aiki ne don gabatar masu da wata cikakkin hujjoji na confession statement na ansa laihi ko kirarin da mai laihi ya aikata ba gaban kotu ba, a bayan fage, mu gabatar da shi a gaban kotu insha Allah. Kuma in Allah da dukkan masu kallon wannan program to za su ga inda shari'a ta kaya da an shiga kotun, za mu yi masa bayanin abin da zaman kotun ya gobe in Allah ya ranar Talata in Allah ya yarda. Kuma dukkan masu kallon mu ko kuma masu son su kawo nasu korafi a gaban mu suna tuntuɓa ma Kambar Plaza kusa da Dole, gefen gidan gwamnatin jihar Zamfara, a gaban Jari Bola, ko kuma ta namba wayan mu mai 08132494755. Ma salam.
Ga Mai Biredi TV, Mai Biredi TV, ga Mai Biredi TV, faɗakar ruwa, nishaɗi, sai Mai Biredi TV.
Gagara gasa online TV, Mai Biredi TV, gidan TV mai faɗakarwa, tare da nishaɗantarwa.